Asiri ne na neman arziki, yadda kake neman arziki, yadda kake kasuwanci dare da rana, yadda kake aikin gwamnati, kake aikin ƙarfi, kake faɗi tashi, kake gwagwarmaya, kake artabu, kake ɗauki ba daɗi da rayuwa. To wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani, Allah zai buɗa ma, za ka samu manya manyan arziki, za ka samu manya manyan kwastomomi, manya manyan abokan harƙalla duk faɗin duniya. In sha Allah wannan asiri ne wanda za ka samu farin jinin kasuwa da kuma zama na arziki, ya zamana duk in ka samu 1,000 kafin ta ƙare sai ka samu 2,000. In ka samu 10,000 kafin ta ƙare ka samu 20,000. Eh, zai zamana duk yadda kake samun kuɗi, idan miliyan 1 ka samu, kafin wannan miliyan 1n ta ƙare ka samu miliyan 2. Wannan asiri ne wanda in dai arziki ne ake so ya dinga haɓaka, yana taruwa, yana bunƙasa. To wannan asiri ne na musamman wanda in dai mutum ya aikata shi to zai yi mamaki saboda darajar Manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, South Africa, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asiranmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana alamar ƙararrawa. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. To wannan asiri ne wanda in dai neman arziki kake yi, wala Allah kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma kai ɗan siyasa ne ko ɗan sarauta ko kuma kasuwancinka na yawo ne ko kuma a zaune kake guri ɗaya ko kuma kai direba ne ko ma wanne abu kake yi. Duk harkar da kake a rayuwa ko ƙasa kake kasawa kana siyarwa, to wannan asiri ne wanda gaskiyar magana in dai ka daure ka aikata shi, to za ka samu manya manyan harƙalloli daban daban. Za ka ga kana samun ciniki mai yawa kuma mai albarka, kuma za ka dinga samun riba mai yawa. Sannan kuma zai zama na duk ribar da ka samu kafin wannan ribar ta ƙare sai ka ninninka wannan abin da ka kashe. Wannan asiri ne na musamman wanda in dai ka aikata shi tabbas za ka samu biyan buƙata yanzu yanzu kuma nan take darajar Manzon Allah. Yadda ake yin wannan asiri shine turare ne na Sheikh Dattijo, ga nan kamar yadda kuke ga, ba wani tsada gare shi ba. Ba wani tsada gare shi ba. Turare ne na Sheikh Dattijo za ka siyo guda uku kacal. Ana yin aikin ne na kwana 3. Daidai misalin 12 na dare za ka yi wanka, ka sa fararen kaya, sai ka zo ka shafa wannan turare, ka tabbatar ya ƙare a lokacin gaba ɗaya. Ka shafa a jikinka da jikin carbinka. Sai ka zauna ka yi lazumin yati haris ƙwara gadan min kula makan, yati haris ƙwara gadan min kula makan, 100,000 da 20,000 da 4,000. Washe gari sai a samu jajayen zakaru guda uku a yanka. Washe gari a yi jibi a yi gata, ana yin aikin na kwana 3. Eh, in dai an yi wannan aikin kwana 3, zakaru uku.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.